Kamar yadda a kullum kuke ganin cewa jaruman Kannywood da na Nollywood suna ta yin haɗaka wajen haɗa shirye-shiryen fina-finai masu ƙayatarwa, musamman misali akan shirin fim ɗin Haske Bayan Duhu da kuma fim ɗin Hikima da kuma fim ɗin The Right Choice, wanda aka yi su aka yi haɗin gwiwa a cikinsu, da kuma shahararren fim nan da za a yi mai suna Kano, wanda ba sa ɗan bar aikin shi ba a halin yanzu. Sai gashi kuma jarumi fitacce a arewacin Najeriya da kuma kudanci baki ɗaya mai suna Paul Sambo ya zo ya yi bayani kan cewar zai kawo ci gaba wanda zai kawo haɗin kai tsakanin Kannywood da kuma Nollywood insha Allah a cikin shekarar 2020. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Daga Yanar Gizo daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Wani fitaccen jarumi a masana'antar fina-finai ta kudancin Najeriya, wato Nollywood, mai suna Paul Sambo ya bayyana cewa zai dage wajen kawo kyakkyawar alaƙa tsakanin Nollywood da kuma Kannywood. Jarumin ya kuma bayyana matuƙar farin cikin sa dangane da yadda ya samu karɓuwa a Kano a lokacin da ya shigo masana'antar domin yin aiki. Jarumin ya bayyana hakan ne a lokacin tattaunawarsa da mujallar fim a Kano wajen ɗaukar fim ɗinsa mai suna Hikima. Hafizu Bello shine da daraktan fim ɗin, yayin da Alhaji Sheshe ya zama mashirin fim ɗin. An gudanar da aikin shi da fim ɗin a ƙarshen watan Janairu na shekarar 2020. Shi dai Paul Sambo ya kasance ɗaya daga cikin jaruman Nollywood tsawon shekaru 20 a yanzu, domin ko ya fara fim ne a shekara ta 2000 inda ya fito a matsayin Oduduwa. Tun daga sannan nake cikin harkar fim zuwa yanzu, kuma na yi fina-finai masu yawan gaske tunda ba zan iya kawo su ba a yanzu, amma dai na san wanda aka fi sani da shi shine The Sons of the Caliphate. To amma dai Paul ɗan arewa ne, domin ɗan asalin ƙaramar hukumar Alƙaleri ne a jihar Bauchi, sai dai duk fina-finai na Nollywood ne, kuma sai gashi a yanzu na samu kaina a fim ɗin Kannywood. To kaga kowa ya bar gida, gida ya bar shi, in ji Paul Sambo. Yanzu da na zo gida sai gidan ya karɓe ni, amma dai ni abin da na sani, idan kana yin fim mutane ne suke gani suke faɗar ka, don haka idan Allah ya cewa za ka ɗagu Zai biyo ta mutane, da haka duk abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Mujallar fim ta tambayi Paul Sambo yadda aka yi har ya shiga cikin fim ɗin Hausa, sai ya amsa, to idan ka kula shi harkar fim ne, kuma kamar yadda shi Hafizu Bello ya kira, na fahimci ita babbar masana'anta ce, domin gaskiya girmanta babba ne don ta yi fice a duniya. To da shi Hafizu Bello ya kira ni, ina jin a farkon watan Janairu muka yi magana da shi, muka yi magana ta hanyar Balala, muka yi magana da shi kan wannan fim ɗin Hikima Movie. To da suka faɗa mini tsarin fim ɗin, sai na ga wannan fim ne wanda ya kamata na yi, domin ko babu komai ina da ɗimbin masoya a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Tun daga Son of Caliphate da na fito a Sarki, sai zama na samu masoya masu yawa a Kannywood. To kawon da Hafizu Bello suka yi, ina ganin wani farko na samun haɗin kai domin a bunƙasa masana'antar, domin ka san babu abin da aka fi sani ko kuma aka same shi da sauƙi sai dai idan an haɗa kai, domin an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To abin da ya faru kenan, kuma da na zo na gamsu da yadda abin yake tafiya, don haka ina godiya ga Allah da kuma mutanen da suka bani wannan damar, domin Kannywood da Nollywood duk abu ɗaya ne. Mun tambaye shi kan cewar da yake wannan shine karanka na farko da ka shigo Kano domin gudanar da aiki, ko ya mu'amalar su ta kasance da 'yan Kannywood? Haba, ai gaskiya na ji daɗi 100%. Mun yi mu'amala, kowa yi murna da gani na, don a baya suna gani na a nesa, yanzu na matso kusa, don haka sun yi murna, sun ji daɗi kamar yadda na ji ni ma. Don haka duk wata ƙwarewa da na samu a Nollywood duk gaba ɗaya ina shirin kawo ta cikin Kannywood, kuma duk wani abu da na gani ana son gyara to zan gyara, sannan akwai ƙanana masu tasowa su ma a tayar da su. Wannan shine girman, dan idan ka girma to sai ka tashi na ƙasa shi ma ya ɗaga. To abin da nake shirin yi kenan a halin yanzu, don haka zan ci gaba da zama da 'yan Kano mu rinka mu'amala, domin muna son a wannan shekarar ta 2020 ta zama shekarar kawo canji a harkar fim a Kannywood. Domin haka ma a yanzu akwai wasu fina-finai a ƙasa wanda za mu shirya, don haka ina fatan za a samu canjin da muke so a kawo.
Daga ƙarshe, Fansan ya yi fatan ɗorewa haɗin kai a tsakanin Kannywood da Nollywood. Mu ma kuma mun yi wannan fatan, da yardar Allah Kannywood za ta samu ci gaban da ba a yi tunani ba ko kuma ba a yi zato ba. Kuma domin kasancewa da shirin daga yanar gizo daga nan tashar tamu ta AMD TV Hausa, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.